Gida na lesu kan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama ka in ka ba saba da hannuna ba, ga abin ka.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
Oh, ni yasu, yau na ga abin da ya ishe ni. Wallahi ni ko a tarihi ban taɓa jin inda aka yi haka ba.
Tab, ni ko ai na daɗe da ji, tunda ba kai na faro ba.
Shafa, ina son ki sani cewa matar shige fa ba ta daraja. Gaba ɗaya ba ta mutunci a gurin ɗa namiji.
Ni dai na shiga, kuma anti da daraja ta na fito, ina nan a ciki. Kawai ki faɗi alkhairi sai ki dafa an faɗi.
Ni ko da kin bi shawara ta Shafa da ba ki bi ta wannan layin ba. Na farko kin ga ke kyakkyawa ce, kina da darajar ki da ƙimar ki, ga kin fito daga gidan mutunci da tarbiyyar ki. Duk inda kika wuce ba inda za ki wuce zuciyar ɗa namiji ba ta tsaya ba. Amma sai kin je kin kai kanki ga ɗa namiji, kin ce mishi kina son shi? Wannan ai zubar da mutunci ne Shafa'atu.
Anti ƙauna ce wallahi, tunda dai ina son shi kuma yana so na.
Wata ƙauna? Ba wata ƙauna a nan wajen. Ba wata ƙauna, karambani ne kawai da rashin ji, da rawar kai, kuma ba komai ne ya haddasa miki wannan abun ba in ban da tsantsar kwaɗayi da ke damun ki. Wallahi kwaɗayi ne, ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Kawai kin ganki da ɗan ƙyale-ƙyalen motar nan tana walƙiya ana zuwa ana yi mata ana kai ta kawash. To yanzu in kuka yi auren, iyakacin motar zaki ta kallo ko kuma shi zaki kalla?
Zai siyan min gida anti.
Ya gaya miki?
Haka na gani.
Ke kwaɗayinki ya yi yawa, burinki ya yi yawa Shafa. Ita fa duniyan nan fa 'yar ƙarama ce fa. Ki rage buri, ki samu abin da kike so. Amma gaskiya kin zaƙe, ni ban ji daɗi ba wallahi tallahi. Ban ji daɗi ba gaba ɗaya.
Ni anti in tambaye ki. Yanzu dan Allah ba kya farin ciki? Ƙanwarki ta je ta ce tana son abu, ita ma an ce ana son ta?
Ba dole ya amsa ba. Kika sani ko irin samarin nan ne masu zuwa su ci kasuwar su su watse?
Abin da ƙaribu na. Wani ma anti ma in tambaye ki. Tun ɗazu sai maganar kyau, in an yi magana ki ce kyau, in an yi magana. Menene amfanin mace da kyau babu mijin aure? Ki gaya mu, me amfanin mace da kyau babu mijin aure?
To me amfanin zubar da mutuncin naki da zaki a gurin ɗa namiji ki zo kuma baki da daraja a idanunsa?
To me amfanin mutuncin? Iya fa mutuncin fa shikenan in zauna da mutunci a gidanmu ban da mijin aure. A'a wallahi ba zai yiwu ba, gara mutuncin ya zauna ni in zauna a gidan mijina gaskiya. Gaskiya. Wallahi ba zan zauna a gidanmu wani mutunci mutunci ga mazajen aure nan a waje tunda ba su zo ba kai sai ka ji.
A Karibu, abin da ya sa na kiran ka, wato bayan wannan ɗaya taƙaddamar da kace kun ta ɗan faru tsakaninka da kai da Jibrin, wani abu ya kuma haɗa ku ne?
Wai Gibson?
Eh shi fa.
A'a, ni ba wani abu da ya shiga tsakanina da shi. Wannan kawai shi ne. Tun zuwa na dai ni ba zan iya tuna komai ba gaskiya. Tun dai sanda na ce maka na zo zan ɗauki mota, ya zo ce shi bai san da zuwa na ba da dai sauransu, har yake ta cewa shi takaicinsa. Wai me ba maimakon a ɗauke ni ma wanda zan riƙa zuwa siyan kayan miya, wai sai in riƙa tuƙa sadiya. Shi shine damuwarsa.
Shi kenan matsalar?
Eh, ni kawai shi kenan.
To ka san ɗan adam da tunani irin nasa. Wato shi na gane abin da yake nufi, ka san ana tunanin in sun samu daidaito a al'amari, kasancewa dukkansu dai 'ya'yana ne. Ka gani? Ana tunanin za a yi musu auren zumunci, amma sai sun samu daidaituwa. To kaga wataƙila ko tunaninsa kenan. Abin ma ya ban dariya.
To ya yallaɓai, banda abinsa, ni me haɗin kashi da fura? Ai ni da ita ai tazara ta yi nisa, tazara ce tsakanin sama da ƙasa. Ai bai kamata ma ya kawo wannan al'amarin ba. Ni yanzu ma magana ma da ake dama ana ta so zan gaya maka, ina ganin insha Allah ma na kusa aure in Allah yarda.
To.
Da yake dai ina ta ɓoyewa, ba na so in bayyana gaskiya. Saboda yanayin kasan tunda ana so a ɓoye neman aure kuma a bayyana yinsa. To abubuwan dai sun yi gab. To dai gwara in gaya maka dan saboda kada kuma a ji abin daga sama insha Allah.
To ai ni na ƙaddara ma da kana da auren ɓoyewa kake yi ne, ba ka so a sani.
Na an dai ɗan samu jinkiri ne.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin.
Allah ya kai mu lokacin kuma Allah ya sa za a yi da mu.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Kuma wannan salon magana da ka yi, wanda masu salon magana suke yi ko kuma masu iya magana suke yi, karin magana kenan, wato kusan zan iya ce ma ba haka ba ne. Shi ba a cewa wane ya fi wane, tunda Allah da kansa ya ce a karrama ɗan adam kuma bai bambance ba, cewa yayi ɗan adam. Ko? To saboda haka ka gani dukkan ɗan adam duk ɗaya ne, babu wani wanda ya fi wani, sai dai wanda ya fi wani tsoron Allah shi ne yake da abin nan. Don haka ka cire wannan abun a ranka, in dai don wannan ne ita ce matsalar ta an wuce gurin Allah da zan fahimtar da shi sosai sosai.
Allah ya sa mu dace. Na gode.
Eh, Allah ya tabbatar mana da alheri.
To na gode.
Eh.
Allah saka da alkhairi. Sai ka yi na so.
Yau to ba matsala.
Assalamu alaikum. Na gode.
Rayuwa. Allah ya sauke.
Amma dai ka san na yi kewarka ko? Gaskiya ya kamata ka zo. Ina jiran ka to. Rabi.
Ai, duniya juyi juyi. Anti kenan. Na ga sai wani farin ciki kike yi.
To ba dole ba. Ke ce na ga kina nema ki harzuƙa ni ki tayar min da hankali. Kin wani dage kina son ki tafi ki je ki aure, ni kuma ki bani da ba a zaune a gida. Ina zan yarda da wannan sababar jiran mota ba kuɗi? Kina son mutanen anguwan nan gaba ɗaya su dinga irga min shekarun haihuwata. A ce ƙanwata ta tafi ɗakin miji, a'a ba da ni za a yi wannan ɗanyen aikin ba.
To kanki farau anti, ke fa mijin aure bai dame ki ba.
Na me?
To kin ga komai zai sa wani har zaƙa ki tunda ni ina so.
Ni na gaya miki ba na son mijin aure? Ni dai kawai na tsaya ne ina duba wanda Allah zai bani. Saboda kin san mazan nan ba tukunya bace da zan kwankwasa in ji wanne ne yafi ƙwari. Wanne ne yafi ƙwari?
Allah. To shi yana ɗin kin kwankwasa ne?
A'a ba kwankwasa ne ba, kawai dai ina jin shi a zuciyata ne kuma na ji kamar dai za mu daidaita.
Kamar yadda kike jin sani ma haka nan nake jin ƙaribin la a zuciyata.
Ai ke Karibu tun da ya riga ya baki wannan ayabar, shikenan ya tafi da zuciyarki.
Eh. Ai anti ko fa me zaki ce fa sai dai ki ce. Amma ni matar ƙaribin la ce.
Yawa Shafa, kin san me?
Na'am.
Mubashir ya ce min zai zo da ƙaninsa. Kin ga, dakata mana. Ni dai na gaya miki Mubashir ya ce zai zo da ƙaninsa, kuma ina son dan Allah inda hali ki ɗan tsaya ki saurare shi ki ji abin da zai ce kar a samu matsala.
Kai, kai.
Ke fa matsala ta da ke kenan.
Anti na shiga uku da ke. Na shiga uku da ke. Wallahi tallahi anti idan umarnin aurar da ni dole yana hannunki. Wallahi sai kin aurar da ni. Haba, haba, haba anti. Sai ki dinga cusa min wanda bana so. Yawwa.
Shafa, sai fa an gwada akan san na ƙware. Me amfanin ƙin wanda ki bari ki zo ki ji kalaman bakinsa, ba mamaki a dace. Biki sani ba ko shine ma mijin. Ki dan saurare shi ki bashi ɗan minti 5 ki ji kalaman bakinsa.
Minti ɗaya ba zai iya samu ba. Domin sakan ɗaya ma cikin lokacin ƙaribin la yake. Don haka ni ba zai iya samu ko rabin sakan ba. Ni fa a duniya wallahi tallahi anti barki in gaya miki ba ni da masoyi kamar ƙaribu. Ni fa ko mafarki zan yi in gansa to ya wadatar da ni ganin kowa.
Ki ce abin ya girma haka ban sani ba.
Aure.
Bayan mutumin da har yanzu ban ji an yi mana sallama a ƙofar gida an ce mana ga iyayensa sun zo ba. Gidana shi.
Anti me yake ci na baka ke zuba? Ni dai wallahi amma muna nan da ke kwanan nan zaki ji ana Aure na da Ƙaribu sauran kwana ɗaya. Kuma za mu yi auren mu. Ni fa anti bari ki in gaya miki, dan ma dai a gida ne nake saka wannan kayayyakin. Nan da ƴan kwanaki yadi biyar biyar na hijabi zan koma sa slippers na ma ba za ki gani.
Amma dai a gidansa ba a nan ba.
Anti, abin da baki sani ba shi ne tunda yanzu ƙauna ta zauna wasu haƙiƙan ai dai.
Yanzu dai kina nufin dai in kira Mubashshar in ce masa kai ya zo da ƙaninsa ba za ki saurare shi ba.
Da dai ya fi mai sauƙi. Bari in baki waje ma.
Assalamu alaikum.
Kar ma in ji muryarsa.
Assalamu alaikum. Dama na kira ka ne in gaya maka kar ka zo fa da wannan ƙanin naka saboda ta riga ta tsayar da wanda take so, kuma kaga babu daɗi ka zo da shi a ɓata mai lokaci. Kawai ya haƙura da ita ya nemi wata. Damuwa ta kai ɗin dai kawai ka zo, kuma kar ka yi dare don Allah. Ana sallan magariba ka zo. Awa ɗaya ƙarfe 8 ba sai ka wuce ba, ni ka san ba na son fira ta wuce awa ɗaya. Ka kula da kanka kuma kar ka bari kowace ƴa mace ta ganka. A to, kai ma dai ka san sauran. Allah ya kawo mun kai lafiya. To shi kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin da fitowa.
Yawwa sannu.
To masha Allah. San da fitowa.
Yawwa sannu. Ƙaribu, wannan saƙon za ka kai shi wajen Zara ne. Wannan abokiyar kasuwancin nawa?
Eh, na gane gida, na gane ta.
Yawwa, ina tunanin ai mun je gidan tare. To ka kai mata, idan ya so za mu ƙarasa magana da ita. Saboda yau gaskiya ban jin zan iya fita.
Allah sarki.
Ƙaribu, dama ina so na ƙara maka godiya akan shawaran da ka bani da nasihan da kai min akan yafiya.
Na'am.
Gaskiya na ji daɗi sosai, na kuma gode. Saboda ni kaina sai da na je gida na ƙara zama, na ƙara jin daɗin abin da ka tunasar da ni a kai. Wanda da akwai waɗanda suka yi min laifi, kuma abin ya ɓata min raina sosai. Amma yanda ka yi min magana da na kirawo su muka zauna da su na nuna musu cewa na yafe musu, daɗin da suka nuna min sun ji, ni ma hakan ta ƙara sawa na ji daɗi sosai.
Alhamdulillah, dama haka ake so. Ita yafiya ai na tabbata dukkanin mutumin da ya da kansa zai ji daɗi. Ko addu'a da muke yi a irin lokacin da ya fi kowanne daraja a cikin darare, addu'ar da aka umarce mu da mu ita ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Idan aka fassara ta ai abin da ake magana, Allah kai mai afuwa ne kuma kana son masu afuwa, ni ma kai min afuwa. To ashe Allah ne yake son masu yin afuwa. To ta ya mutum zai yi abin da Allah yake so kuma Allah ya kasa dubansa? Shi sa ko buƙata mutum gare shi ya yi wannan ɗin kawai. Insha Allahu akwai yiwuwar cewar wannan abin Allah zai dube shi zai biya masa buƙatarsa. Kamar yanda idan mutum ya istighfari, idan aka gama kankare masa zunubai, daraja da girma da ɗaukaka irin ta istighfarin kuma sai ta sa kuma Allah ya biya wa mutum buƙatunsa. Ƙwarai da gaske.
To na gode sosai, kai ma kuma Allah ya baka ladan abin da ka yi.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Insha Allah.
Sai kuma magana na biyu da nake so na maka akan aikin da kake. Ina ganin ya kamata a ce ka samu hutu, ko da na wata guda ne. Idan ya so kuma wannan moto da yake hannunka, za ka je ka ci gaba da amfani da shi. Duk abin da ka samu sai ka ci gaba da yin dai sabgoginka na rayuwa da su.
Masha Allah, alhamdulillah.
Yawwa.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa.
Na gode.
Sannan kuma akwai 50,000 da zan tura maka. Idan ya so shi kuma sai ka sha mai da shi akan tafiyan da ka ce min za ka yi.
Allah sarki. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode ƙwarai da gaske. Bari in je in kai mata.
Ƙaribu.
Na'am.
Ina so idan Allah ya dawo da kai lafiya, idan ka dawo ina so mu ɗora tawa tafiya. Ka san tafiya na da kai mai nisa ne sosai.
Don haka nake so duk ka gama da wa'innan abubuwa. Idan ya so idan ka dawo, na san tafiya ta ce kawai a gabanka.
To Allah ya kai wa rai. Allah ya sa muna rai. Na gode.
Na gode sosai.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Yawwa, sai ka dawo.
Insha Allah.
Allah ya kiyaye.
Ya Allah.
Kawu, gaskiya ni na damu. Na matsi ayi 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 kawu ayi auren nan, a wuce wajen nan, hankali na zai fi kwanciya kawu.
To, Jibrin, kamar yadda kake faɗa, kullum kuma ni abin da nake faɗa ma in ka zo da wannan magana, ina faɗa maka ka nemi haɗin kan Sadiya. Idan ta baka haɗin kai komai ba zai zama mai matsala ba. Sai a zo a yi abin nan a wuce gurin. Amma kullum magana ka kenan ka ƙi nema haɗin kanta kuma sai ka ɗai kai ta ɗaɗɗage kana hango wannan bawan Allah. To shi me ya maka? Shi fa kwanan nan ma fa zai yi aure.
To dama kawu, ina ma shi ina Sadiya. Sadiya ai ba sa'arsa bace, ba sa'ar yara bace. Ina zai kai Sadiya in ban da dama rigima. Ni ba wani abu ne yake damuna ba kawu. Yadda ma yake tuƙa matata da zan aura a cikin mota tare su biyu suna tafiya, kawai ni shi ya fi damuna kawu. Mutum ga kafarin surutu ga ɗan banzan zance yana magana kawu inda ka san biya masa ake yi, gashi har ya fara juya mata hankali. Ko ba haka ba ne, ya fara ɗauke mata hankali kawu.
Duba Jibrin, da kai da Sadiya dukkan ku ‘ya'yana ne. Kuma na fi kuma san ai auren zumuncin nan domin a ƙara ƙulla alaƙa. Ko ba haka ba ne? To menene abin cewar a yi kaza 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 ko wani abu? Ai ni abin da nake so kawai kai ƙoƙari ka jajirce ka samu haɗin kanta. Idan ka samu haɗin kanta duk sai a yi abin nan a wuce gurin. Haba.
Hankali na yana tashi wallahi. Mutum ga magana, kai kanka kawu ya siye ka, ka fara goyon bayan sa.
Ni ɗin ma kai ke tsammanin ya saye ni?
Eh mana kawu. To mutum ne ya ta faman magana, shi ko yunwa baya ji ko kamar ya haɗi memori.
To abin da nake so da kai, ka tafi ka je ka ci gaba da neman haɗin kan Sadiya. Ba ka da matsala in dai ka samu haɗin kanta, to gaba ɗaya ba wani abu ne sai ai auren nan. Me a ciki ne?
Shikenan kawu, bari in je in ɗauko mota.
To.
Amma ni dai kawu dan Allah tsaya dai a al'amuran nan dai, a yi a wuce.
To ba ma.
Hankali na zan fi nutsuwa ne, ban san ganinsa da mutumin nan ne.
To shi. To ba
Ba na so. In ya so kawu ko kuran ruwa dan Allah ba a sama masa ya dinga tura, sun fi kama da turin kura Allah.
Kar ka damu.
Amma dai kawu ni dai na fi so a
Ana ta bugo min waya ka tsaya kana ta zuba min kauɗi. Alo, salamu alaikum, yi haƙuri da Allah. Eh, muna ɗan wani tattauna ne, eh. To ba wani abu insha Allah. Eh, zan fito ai. Eh.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Mun gode Allah. Wato ke so na abu? Ni fa har yanzu gani nake abin nan kamar gangan. Uwa ba gaskiya ba gaskiya.
To me yasa kake gani kamar ba gaske ba?
To ai abin ne Shafa'atu, idan na dube ki, na dube ni, na ganki ga ki kyakkyawa, matashiya, yar babban gida, ni kuma gani ga yanda nake. Kuma wai a ce wai har kice kika ambata cewa wai kina so na, har kike maganar mi aure mu zauna tare da ni da ke rayuwa ta dindindin da ba a san ranar rabuwa ba.
Yanzu dai kana nufin kai baka kallon kyanka kenan, kyau na kake kallo.
Kyau, ni mai haɗa ni da kyau. Ah, ina kyau yana gurin masu shi, amma ni dai ina ba ni a wannan lissafin gaskiya. To yanzu in tambaye ki, da Allah ke mai babban abin da ya ƙarfafa miki gwiwa ya ja hankalinki game da irin game da ni kike tunanin kina son mu rayu tare da ni da ke.
Na farko kana da nutsuwa, kana da hankali, kuma idan na yi abu ba daidai ba kana min wa'azi.
To Allah ya samu dace. To magana ta gaskiya, Shafa'atu, in dai har maganar nan za ta yiwu da ni da ke, ina nufin maganar aure, to ni a shirye nake. Ko yau aka ce ni ba ni da damuwa. To amma gaskiya sai dai mu yi aure bisa tsari na sunna. Eh, ina nufin dukkanin wasu abubuwa wanda shari'a bata zo da su ba, gaskiya ni ba zan iya yin su ba a abin da ya danganci harkar aure na. Na fi son mu yi auren misalin alin, wani abin da ya shafi wani su lefe su waye da sauransu wanda duka dai ba dole ba, to ni dai zan yi iya ƙarfi na ne, iya inda nake ganin idan na yi dukkanin ɗan talaka iya haka zai iya yi. So in dai kin amince da haka sai in ce to na tsinci dami a akala, sai in wa Allah godiya, a zo a yi bikin mu abin misalin alin mu nemi albarka. In ya so albashi dukkanin wani daɗi da ake so a samu a aure sai mu yi addu'a Allah subhanahu wataala ya sanya mu same shi daga baya bayan mun tare.
Shikenan, babu damuwa. Na ce amma ai za mu kira DJ mu tashi.
DJ?
Mana.
Kai ina, ai na fi son mu tafi da iya mala'ikun rahama, ba na sa tara shaidanu a bikina gaskiya. A ina ba nan lissafin gaskiya.
Shikenan. Ba zan mutu ba tun da kaga abin da kake so ai ina so. To tunda ba za a kira DJ ba, aka za a kira masu kalangu. Sai mu sha rawa.
A'a Shafa'atu. To ban da abinki ba gwara ba an yi dijan ba, tun muna yara nake jin ana saba daɗin nan, ban ga abubuwan nan suna yiwuwa yanda ya kamata ba. A haƙura. In dai dan magana so kike ki ga an tiki rawa, in mun tare ni na yi miki a gida ba shikenan ba dai, ni ma na iya.
Kai haba.
Yi mana.
Ka ce kai ma ka iya rawa?
Ah, me zai hana in dai ke ce sai miki.
To shikenan, kawo ko zan gaya wa abbanmu rediyo nan da zai siyo min ya so ƙatuwa mai ƙara sosai.
Wannan ki dai kina son rediyo, kina son jin kiɗa. To Allah ya sa mu dace. Ina ganin to sai a yi musu magana, in ya so sai a magana baka da baka, kin ga da manya a san me ake ciki, ko ba haka ba? Kar mu ta tsayawa a bango kamar ƙadangaru ana ta faman zance, ko ba haka ba? Ba ra'ayi mai hujja, ko ba haka ba?
To shikenan, ba matsala. Bari in shiga sai in gaya musu. Za mu fita sai in kai ka inda abban namu yake.
To ba damuwa.
Sai ka gani.
To na gode. A fito lafiya.
Karibu na.
Allah ka samu mu dace. A'a.
Je. Alhaji Karibu, sai ka siyo kaza guda ɗaya.
To banda abin Shafa'atu, kaza guda nawa za a kawo? Na ga mu biyu ne.
In ba za mu ci ba. Ba ka ci ba, ni ma ba zan ci ba.
Saboda me?
Sai gobe zan yi selfie da shi.
Selfie? Selfie kamar ya?
In sa a status mana. Ƙawaye na su san cewa ni ma na ci kazan amarci.
Subhanallah.
A kai kai kai, a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur, kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa, shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani?
A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne kamar ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah, gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba, yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne yake?
Ƙumu, ka tashi.
Ƙumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja, ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da saƙo ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka min sakwara ake a daren nan.
Sadiya kenan. Kin ga kalan nan tamu baki da fari, kalan nan dan aka haɗa ta.
Ni kan kana bani dariya akan maganan wai fitar da kala mai kyau tsakanin ni da kai. Wai me yasa kai har kullum ba za ka daina irin waɗannan maganganun ba?
To ai mun fidda kala ne mai kyau. Abin da ake buƙata da ya haɗin Allah da za mu ba da kalar da ake buƙata. Sadiya kenan. Ni ba ma wannan magana nake so ba. Ni yanzu ba ma wannan maganar ba. A ajiye komai a gefe, so nake a zo a yi maganar aurenmu, a yi abin da za a yi, a yi abin da za a yi a wuce.
A yi magana aure. To ni fa tsaya na gaya maka wata magana. Kana ji na?
Ina jin ki.
Ka ga wannan mutumin da ko da yaushe kake kawo min suka a kan shi? Yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza? To ba wani maganan ɓoye-ɓoye tsakanin ni da kai. Ka ga wannan mutumin? Komai nasa 100% ya gama kwanta min a cikin zuciyata. Don idan son samun zuciyata ne, babu wanda nake so ya zama a matsayin mijin aurena in ba shi ba.
Sadiya, wai kin san magana da kike yi kuwa? Sadiya, kin san abin da kike faɗi kuwa? Haba Sadiya, kina bani mamaki. Wannan mutumin ba kalanki ba ne, ba ajinki ba ne. Kina ajin farko, mutumin nan yana ajin ƙarshe, ba sa'an aurenki ba ne. Ni ɗin nan, ni na fi cancanta da ke, na fi dacewa da ke, na fi dacewan aure ki, ki zama matata. Haba Sadiya.
Ra'ayina fa nake gaya maka ba na wani ba. Dan ni yanzu ba ni da burin da ya wuce Allah ya dawo da shi lafiya, ka ji magana aurenmu kawai.
Sadiya, to ke kina nan kina ma naki abin, kina magana ki. Mutumin da aure ma zai yi kwanan nan, kwanan nan aurensa zai yi. Ke kina nan kina ta magana kansa. Ni ɗin da kike rainawa, ni ya fi cancanta in aure ki, saboda ni ne na fi dacewa da ke.
Kana bani dariya da yawa, ta nan kuma ka ɓullo?
Zance ne na gaskiya, ba wani ta nan na biyo ba, na gaya miki ne magana ta gaskiya. Ki zauna ki nazari, ki yi bincike akan zancen da na gaya miki. Idan ya so, za ki ji gaskiyar al'amarin. Sabida haka, ni kin ga tafiyata, amma ki bincika sosai, aure zai yi. Ke kike ta wani surutu, ki tsaya ki kwantar da hankalinki, ni na fi cancanta da ke. Wanda ya san mutuncinka, shi zai riƙe ka hannu bibbiyu, ko ba haka ba ne? In kin gama tunani, za ki gani.
Allah ya sa mu dace. Ba damuwa insha Allah. Ƙarfe 8? Ina ganin ƙarfe 8 ba matsala ba ne insha Allah. Ina fatan
Assalamu alaikum.
zuwa ƙarfe 8 na kammala komai da ya rage min insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Afuwan do Allah, ki yi haƙuri, ina ta magana da wasu ne da zan kai su wani guri. Nake magana cewa ba damuwa in Allah ya yarda zan kai su da wani lokaci.
Hai, la ilaha illallah. Kai dai har yanzu ba za ka daina min wannan zolayar ba. Ban san ran da za ka faɗa min gaskiya. Ba ma wannan ba, don Allah ka yi haƙuri na barka a tsaye. Tana ta jira. Da na shiga ne, ka san ɗazu ɗin nan da ka zo ina aiki ne tare da Anty Ruƙayya. To ba mu gama ba sai na fito. Yanzu kuma da na koma sai na taya ta muka gama.
Ba damuwa, kar ki damu.
Kuma na sanar da su cewa za mu fita.
To.
Na kira abban mu na gaya masa ga mu nan zuwa, ya ce mana sai mun zo. Na manta ban gaya muku ba. Abban mu ko magana ɗaya fa yake yi. Wallahi.
To ai na ji daɗi. Ai dama kyan dattijo magana ɗaya.
To ai wai kai magana da kyau. In ya ce a'a kuma.
A insha Allah ba zai ce a'a ba insha Allah. Kin ga wannan ya ƙara min ƙarfin gwiwa. Na san cewa a ina zan je neman aure. Ba ni da damuwa. Fata na dai mu same shi cikin farin ciki da walwala, kuma Allah ya sa ya karɓi abin hannu bibbiyu. Domin yanda aka sa min ran nan fa abin nan fa ba zan so fa a ce ya wargaje ba. Zan shiga damuwa sosai. Saboda ni ma yanzu tuni na riga na sanar da magabata na, kawai tunanin da nake yanzu da zarar kuma yakan kama idan har an amince a nan an yi abu shi kenan, su ma an gaya musu kawai abin da za a yi. Ni ba jira.
To shi kenan.
Assalamu alaikum. To gaskiya ai min afuwa. Na riga na yi ɗamara. Ni na ma riga na shirya tafiya ne saboda abin da nake shirin yi da alama zai ɗau lokaci. Kuma tun daga yanda muka raba wancan lokacin shi sa nake ganin kamar ba damuwa. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri insha Allah, na riga na ɗau niyya, bai kamata kuma in karya alƙawura guda biyu ba. To a min afuwa sai in na dawo insha Allah. To na gode. Assalamu alaikum. Shafa'atu, me ya faru kuma?
Wace ce kake waya?
Wannan ba wani matsala ba ne, kar ki damu, ai an riga an gama. Shafa'atu.
Ni fa har yanzu baka faɗa min da wace ce kake waya ba.
Shafa'atu, kin san dai ina da abokan mu'amala. Da wanda suke gaba da ni da kuma wanda muke daidai da daidai, ko ba haka ba? To ki yi haƙuri, wannan matsala ce da ta shafe ni kuma na riga na yi maganin ta. Ni ba na so in ga amaryata cikin wannan yanayin damuwa. Ni da nake so in ga amaryata tana ta walwala daga nan har zuwa lokacin tariya. Biki san yanzu a ango nake ji na ba ina kallon ga amaryata a gabana. Ko ke fa? To yanzu kin gama da gidan mu tafi? To sai Allah mu je. Ni ne a gaba ko kice a gaba?
Kai ne.
To shi kenan. Assalamu alaikum. Shafa'atu. Yaya kuma amarya da zalle-zalle kin gudo daga ɗaki kin da falo, me ya faru?
Ba kai ba ne, na yi kwalliya ta ka ce sai na wanke. Kwalliya ta ba.
To banda abinki Shafa'atu, dan na ce ki wanke wannan kwalliyar ai sallah kika yi ko? Dole in za a yi alwala ai dole sai an ɗaure ta. Kuma duba fa kiga. Ke fa kyakkyawa ce. Me sai kin je kin burshe wannan abubuwan? Kin fi kyau haka. Kin ku duba madubi bayan kin cire wannan kwalliyar taki?
Na fi kyau kuma. 20,000 fa ne kwalliyan nan fa da in burge ka kuma ka ce sai na wanke.
20? 20,000 kika baka barbaɗa miki waɗannan abubuwan? Haba Shafa'atu. Yanda kuɗi suke wahala. Ki ba da 20,000. Din ta ganin mata an barbaɗe su yanzu haka 20 20 ce a fuskoki. Yanzu mata biyar suka wuce 100,000 fa kenan fa. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ashe ga yanda kuɗi suke tafiya can a banza.
Subhanallah. Allah dai kyauta. To ni na tabbata alwala da sallah da muka yi da ke raka'a biyu ta fi darajar wannan 20,000 ɗin. Daure do Allah ki tashi mu shiga ciki, ga kazar ki can a bankare tana jira ki ci, kuma kin danan kin zauna a wani wuri daban.
Je Alhaji Karibu, sai ka siyo kaza guda ɗaya.
To banda abin Shafa'atu, kaza guda nawa za a kawo? Na ga mu biyu ne.
Da yawa mana.
Su waye za su ci?
A ci a rage mai ƴan uwa.
To yanzu dai tunda dai kin ga ai yau muka tare, kuma dai na sa akwai gajiya da sauran abubuwa makamantan wannan. Daure yanzu mu shiga mu ci wannan. Zuwa goben Allah ya kai mu da sauran ranaku kuma sai a sanya za a yi, kuma sai Allah ya sa a ba da wadda kuma sauran mutanen za su ci.
In ba za mu ci ba. Ba za ka ci ba, ni ma ba zan ci ba.
Saboda me?
Sai gobe zan yi selfie da shi.
Selfie? Selfie kamar ya?
In sa a status mana. Ƙawaye na su san cewa ni ma na ci kazan amarci.
Subhanallah. Haba Shafa'atu, wannan wani irin sabon al'amari ne kuma gemu aka faɗa. Selfie da kaza? Sai ka ce wani mutum bari a ce bari a yi hoto da shi kada a kasa gane cewar bai zo gurin ɗaurin aure ba. Kaza ce fa, ba gane ki za ta yi ba. Kika murmushe ta ma shikenan, tunda aka ka ta riga ta fita daga hurumin sanin halin da ke ciki a rayuwa. Tana cikin yan barzahu.
Kai za ka yi ma hoton ai.
To ai ni na ga ba waya gare ni mai ɗaukan hoto ba, kuma ke ma gashi kin ce taki wayar ba ta nan.
Anty Ruƙayya za ta zo gobe da safe. In ta zo sai ta yi min selfie ɗin sai a sa a status.
To Allah ya raya musu gobe. Shikenan na haƙura, na haƙura, na mai da kwaɗayi na. Tunda ke kin saba ci dama. Ba dama mu shiga ciki. Yau koma ciki ai ta zama a falo. Eh? A'a, wasu ta ango mai daɗin tuwo. Allahu akbar kabira. Wannan dai na aro shagwabiya, lalle ro shagwaba. Allahu akbar.
Kawu. Kawu, har yanzu ka kasa gane inda na dosa. Maganan nan da nake gaya maka kawu, da gaske nake yi. Amma kawu ka kasa fahimta ta, ka kasa gane inda na dosa kawu. Kawu, baka gama da naje nake mata magana wannan bawan Allah auren sa ma zai yi. Kai ka ga yadda ta canza? Ka ga yadda ta fito da ɓacin ranta da damuwarta a fili akan ina mata magana wannan bawan Allah aure ma zai yi.
A Jibrin, kana jina da kyau? Abin da nake so ka gane, wannan mutum mutumin kirki ne, ba zan fasa faɗan wannan ba. Kuma ina so ka gane ba za ka rataya masa jakar tsaba ba. Maganar aure kuma ba ƙarya ba ne. Ni yanzu ma zato na ma ya yi auren, mu ne dai kawai ba mu sani ba, ko bai sanar da mu ba. Don haka, kai a matsayinka da kake son Sadiya, kai ya kamata ka je ka nemi haɗin kanta. A matsayinka ka zama jarumi a gurinta. Ka nemi haɗin kanta, ta baka haɗin kai. Domin zama ne za ku yi in ka aure ta ba na ƙara ba. Kuma shikenan sai ka zauna, sai kullum ka zo ni za ka kawo wa ƙara, ka kawo min ƙararsa, shi ba ma abin da kai kake tunani ba shi ne ma tsarinsa ba.
Kawu, kai ya kamata fa ka nuna mata muhimmanci na, ka nuna mata darajar da za ta samu idan ta aure ni, ka gaya mata muhimmancin auren zumunci kawu. Kawu, kai ya kamata kai wannan aikin.
Na farko ta san waye kai, kaga ta san muhimmancin ka kenan. Ɗan uwanta ne kai, kuma aure na zumunci ni ma ina son a ƙulla shi domin zumunci ya ci gaba da haɓaka. Sannan abu na biyu ko na uku da nake so in faɗa maka, faɗa da kake cewa in faɗa mata, na faɗa mata ya fi sau takin shurin masaki. Ya kake so na yi? Ni wannan matsala har ta ishe ni, ta ishe ni, ta ishe ni, ba abin da zan yi.
Shikenan kawu, ina son a bani wata dama guda ɗaya tunda kai ba za ka iya ba. Ni akwai yadda zan yi akan wannan ɗan garuwan wanda bai san ma me yake ba, me yake da shi kawu, me yake mallaka, me ya mallaka, me na sama ya ci ballantana bai wa na ƙasa. Ni na san yadda zan yi, ka bani dama.
Kai?
Jibrin, ka kiyayi duniya. Na sha faɗa maka ka daina wulaƙanta ɗan adam. Kawai ka je ka ci gaba da sabgarka. Ni ba abin da zan iya yi.
Kawu, nema magana a ofis, ka ce can wurin aiki ne, nema magana nan, ta ce shi yasa nake biyo ka gida nake ma bayani.
Shikenan, je kana ji to.
Shikenan, ba matsala kawu.
Kullum sai ka zo soki burutsinka, magana yau daban ta gobe daban, a matsayin ka kai da kake so ka zama miji wanda za ka faɗa a ji, kuma sai ka zo ni zan faɗa mata abin da ya kamata in faɗa mata, an ƙi a faɗa ɗin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a, wai matan gidan fa? To. Shafa.
Alaikum salam.
Au. Bacci kike yi ne a nan?
A'a, ido na biyu.
Idan ki biyu kike ji na ina ta faman rangada sallama a gidanki amma kin ja bakin kin yi shiru?
Ina cikin banɗaki ne.
To kun tashi lafiya, ya gajiya?
Lafiya ƙalau anti, ya gida?
Lafiya lau, ya mai gidan naki?
Lafiya ƙalau, tun ɗazu baki zo da wuri ba sai yanzu da rana dai.
Lafiya dai ko?
Dama ina ta kiran ki a waya ne. Wai ki tana da caji?
Eh, akwai, ba za a rasa ba.
Yawwa. Dama ina ta kiran ki ne ki sauri ki zo za ki bani wayar ki aro. Kaza ta ta amarci da aka kawo min jiya. Ban ci ba. Na ije ina jiran in kika zo sai in ɗauke ta a hoto in sa a status.
Kaza za a yi ma selfie a status ki sa a status? Saboda me?
Ƙawaye na.
Saboda ƙawayenki kamar ya? Ban fahimta ba.
Kar su ce ban ci kazan amarci ba.
Saboda tsabagen ɗaurewa ƙarya gindi zaki ɗora kaza a kan status saboda san kin ci kaza ba ki taɓa cin kaza ba ne?
A'a, ai na amarci ne, shi kuma na amarci ai daban yake.
To duk wata amarya da ta san ta cika amarya dama ai ana kai mata kaza, su ba su san cewa ana kawo kaza ba ne? To ke me ina wayar ki take?
Anti, na sayar.
Kin sayar? Kika uwar me da ita?
Ina kwalliyan da na yi jiya na amarci.
Eh eh eh.
Kin san bai ban kuɗin ba.
Mhm.
To sai na sayar da wayata, sai na je aka min kwalliyar 20,000.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To me isa kika ɗora wa kanki ƙarya? Akan me da bai baki kuɗin kwalliyar nan ba sai ki hakura ki je mishi da gaya fuska ki, dama ai ya saba ganin ta a haka. Me nan sai da ki sai kin salwatar da wayar ki kin yi ƙarya.
A'a anti, ba ƙarya ba ne.
To me?
Ƙawaye na kar su ce talaka na aura bai ban kuɗin kwalliya ba, kuma kowace mace ana mata kwalliya a aurenta.
Ah, dama ke bin su kika ce masa attajiri kika aura?
Ai dama ai attajiri ne.
Bayan kin san jiya yanda aka kawo ki ana nan an zo an jera mutane mota su yar kurkura ne fa da su dan sahu aka tara.
A'a anti, gaskiya ki daina maƙaribulla haka. Kin san menene? Wa'annan mutane ke gani abokanan shi ne na arziki. Kin san yana da sauƙin kai. Wa'annan mutane ne wanda yake mu'amala da su a kasuwa da sauransu.
Eh, yana da sauƙin kai shi sa ai gashi nan yanzu kin san yanda Baba Jidda take ta masifa saboda bata samu ta kawo ki gidan mijinki ba. Saboda kawai bata samu abin hawa ba. Kin ga wallahi Allah ki ba a hankali Shafa. Ina ƙara gaya miki har yanzu ƙara zurmawa kike ba kya ji, ni ban san ya zan miki ba. To yanzu ina kwalliyar take?
Tun jiya ya sa na wanke shi. Wai sai na tashi mun yi sallah, sai mun yi sallah. Sai mun yi sallah, ni kuma na ce masa na yi sallah tun a gidanmu. Ya dame ni, ya dame ni, wa ai nafila za mu yi. Kuma haka nan na tashi na wanke 20,000 ɗina.
Ai da ba duk wanda ya sai rariya ya san za ta yi masa zuba. To ba kai.
To anti, kuma me na dariya? Anti.
Ba dole in yi dariya ba. Kwalliyar 20,000 a ce ta ƙare a rariya? To ya ba zan miki dariya ba.
Kika sani a daren yau mutumin nan zai zo ya gaya min shi attajiri ne?
Ai tun da bai gaya miki a jiya ba, a daren jiya da ya kasance daren farin ciki, bai gaya miki ba to wallahi ba zai gaya miki ba, wanda ma ki haƙura.
A'a anti, gaskiya ni a ne ki tabi ki daina mummunan fata.
Ah, magana ta girma. Ai ba fata nake miki ba ne, saboda ya kamata a ce tun kafin ki shigo cikin gidansa ya gaya miki ko shi wane ne. Ya riga ya gaya miki kin ki yadda sai faman ƙara zaƙewa kike yi.
Ni dai yanzu dai ni duk ba wannan ba. Ni wayar ki yanzu da kwai caji, kazar tana can dama tun jiya na hana shi ci, ni ma na ƙi ci. Saboda a mai hoto a saka a status.
Wannan wani irin ɗaukar Da sai ki raba ta rabi. In kika raba ta rabi sai ki ɗauki taki. Sai ki bashi tashi ya ci. Ko ba shi kenan ba? Amma yanzu sai ki hana shi ci yana ba mun jin ƙanshi ki hana shi cin kaza?
Salon ƙawaye na su ce ni rabin kaza an mijina ya kawo mu?
A'a.
Su ce rabin kaza aka kawo mu?
Ba haka ba ne, sai ki ci a barki in so daga baki shiga intanet ki ɗauko guda. Ga ta nan ma da ɗayan su kabeji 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 na duka a barbaɗe. Me na ƙarya?
Ta amarci daban ni dai.
Ki hankali.
Mu je Umma.
Ni dai wallahi abin nan bai min daɗi ba da kika sai da wayarki. To yanzu da me za mu dinga samun ki?
Anti iPhone zai sayan min.
Me?
iPhone.
Eh haka ne fa. iPhone na gani. Mu je.
11 Pro.
Eh man kaza mu je.
Mu shigo.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zuhura haka?
Ba wannan wani itace ne aka bani wani malami ya ce.
Daga yau ka daina zuwa ofis. Kamfani ni ce zan ringa zuwa ba kai ba.
Dan tsananin so nake wa matata.
I love you.
Kai na san salon fuska ya kare ma ai. Ai ni da kai sai dai mu haɗa majalisar shan shayi mu gaisa kai ko ofis ɗin nan wajen rot.
Ki so ni sosai mu damƙe soyayya. Zuhura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsananin so.
So nake wa matata.
Sahura!
Na'am.
Haba Sahura, yaya za ki aje min tarkace babu sinadari?
Yanzu abinci nawa ne ya zama tarkace?
Sanin kanki ne ba kowane lemo nake iya sha ba, kin san saboda ina da gyamban ciki.
Dakata mai gida. Lemon Real Fresh kake magana akai.
Kwarai.
Ni ce nan na ɗauka na shanye saboda shine lemon da ake haɗa shi da zallar kayan itaciya ba tare da algus ba.
Ta yaya za a abinci ya iya ciwa babu Real Fresh?
Ya yawaita akwai ina je ka samo.
Muna gabatar muku da sabon lemon juice na Real Fresh mai ɗanɗano kala-kala. Mango, kiwi, pineapple, orange, mixed fruit. Kamfanin Aztec bai tsaya a nan ba, har da ruwan roba mai daɗi da lafiya mai suna Real Aqua. Muna da lemon Real Fresh na sachet sama da kala 12. Ana dillanci da kasuwancin lemon Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo Road, daura da El Duniya a ginin Eco Bank a birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya Real Fresh.
Wuya na ganka gaba ɗaya da adama ne kamar ka shiga damuwa, me yake faruwa ne? Sai huci kace.
A damu mutum ya aure, na yi aure yarinya ya kankanuwa sai tuburbuɗan take yi tsakani da Allah gaba ɗaya yanzu ma tsoron zuwa gida nake yi.
To ai laifinka ne ai, har ka shiga da ka. Ni ba ga yanda nake sarrafa gidana ba yanda nake so haka nake yi.
Ah, to wai ya kake so ne yake?
Ƙumu, ka tashi.
Ƙumu ingantaccen maganin gyaran gida domin zaman lafiyar iyali, miji da mata kowa na murna. Baya sa ciwon kai ballan tana bugun zuciya. Za ku iya samun mu a Doro Islamic Chemist da ke Gwammaja ko kuwa ga mai buƙatar kumu ya turo da sako ta wannan lambar waya 08039251452. Kumu domin tabbatar da zaman lafiyar iyali. Godiya gare ka kuma godiya ga kumu, yanzu haka daka min sakwara ake a daren nan.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir injin oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓa Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir injin oil, inji ya zauna lafiya.